Laifin Waye? Littafi na 46. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Laifin Waye. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda daga nan gidan Hajiya na leƙa, mijinta ma ya kasa daina kallo na cikin mamaki, sai dai ma ya ce ikon Allah, yanzu wannan yarinya mai kama da aljana ce ta dawo haka, rayuwa kenan. A littafin da ya gabata, idan har ba ku manta ba, wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Gidan Kwaskwarima yana nan inda muka bar shi, ba a saka kowa a ciki ba, ko da yake wannan gidan ai ya tashi aiki, wa ma zai iya zama a ciki? Ko tunanin rusawa in canza gini ma ban yi ba saboda ƙanƙantar wajen. Wani irin gidan zamani ne za a yi a wannan filin, ko ma an rusa shi ai filin yayi kaɗan. Yaya Abba yana cikin anguwan a shagon da ya saba kwana, na ɗauka ma zai dawo gidan da zama shi kaɗai. Suleiman ya aiko gidanmu aka yi tambayan aure na, suka amince babu wani jan lokaci don abin da suke so kenan na yi aure. Sai dai me, wani sabon tashin hankali ne ya taso mun tun daga ranar da aka aiko tambayan aure na, asirin da na yi wa su Abbi ya fara warwarewa. Mamaki suke akan me ya kawo su nan gidan ma, halaman ma ba su san komai da ke faruwa na wannan shekarun ba. Kallon ko ina suke suna neman amsa, sun ma rasa a ina ma za su samu. Na dawo daga wajen aiki cikin ƙananan kaya kamar yadda wanda ya zame mini jiki, na ma fi amfani da ƙananan kaya. Abbi da Ummi suna zaune a tsakiyar gida suna tattauna akan abun mamaki da ke damunsu, kamar sun farka daga bacci haka suke jin rayuwarsu. Suka bi ni da ido har na ƙaraso inda suke, na gaishe su ina ƙoƙarin wucewa ciki ba tare da na lura da kallon da suke bi na da shi ba. "Ke, zo nan dan ubanki," Abbi ya ce yana janyo ni da ƙarfi. "Da wannan kayan kika fita dan ma baki da tarbiya," ya faɗa yana tsinka min mari mai mugun zafi. Tsoro da mamaki ne ya kama ni. Na riƙe kumatuna ina salati, shikenan na shiga uku, asiri na ya tono tunda asirin nan ya karye. Ummi ta ce, "Mun shiga uku malam, rayuwar da yarinyar nan ta koma kenan, kalle ta har ma da mota, kalli kayan da ke jikinta kamar ma arniya." Abbi ya dinga duka na yana haɗawa da kafa cikin mugun ɓacin rai yana kuka, Ammi na yi. Ni kam na kasa kuka sai bin su da idanuwa da nake ina tunanin yanzu yadda za mu kaya da su. ‘Yan biyu ne suka fito daga ɗaki don jin kukan iyayensu a lokacin. "Ammi, Ammi, me ya faru?" suka tambaya. "Kira min yayanku." Da sauri Abbi ya faɗa ba tare ma da ya daina kuka na ba. Duka na suke har ya abban ya shigo. Da ƙyar ya ƙwace ni a hannunsu. "Me ke faruwa, Abba?" Suka tambaye shi suna mayar ma da numfashi. Nan ya Abba ya kwashe komai ya gaya musu, har ma da rayuwana da na yi a baya da kuma dukana da ya rinƙa yi. Suka ce idan ya isa ya sake dukana, Allah ya isa in ya sake taɓa ni. Na san asiri ta muku, kullum ma ina addu'a Allah ya sa ya karye, sai yau Allah ma ya nufa. Radina ta canza ta zama mara kamun kai, ‘yar iska wacce ake ɗaga mata hula a bariki. Na yi takaici, na yi kuka har na gode Allah. Kuka sosai suke suna cewa na cuce su, ba su yafe min ba a rayuwa. Yanzu Radina, rayuwar da kika zaɓar ma kanki kenan? Kina mace musulma, dan ma kin gama ba ma da ƙarfi, duk faɗi tashin da nake ma dan in inganta rayuwarku. Allah ya sani ban taɓa gazawa a neman halal ba, sai dai kan abun da ya fi ƙarfina. Hakan sai ya baki lasisin watsar da kanki ko? Kika yi watsi da tarbiyyanki har ma da yi mana asiri dan ma ki ji daɗin rayuwa, ki ci karenki ma babu babbaka. Kin ci amana, kin ci amanan yarda ma da muka yi miki. Kuka nake a bayan kujera, abun duniya ya biya dame ni. Sai zagi na suke suna la'anta na, hatta ƙanne na cewa suke gaskiya ya Dina baki kyauta ba. Jamilu ya ce Allah ya isa, duk kuɗin haram ma ɗin da kika ciyar da mu da shi da wanda ma kika mana ma wani hidima da shi, wallahi da baki saka mu a makaranta ba, da baki mana ma duk abin da kika yi ba, ya fi mana alkhairi akan kuɗin haram ɗin da kika ciyar da mu. Hassana ta ce Allah ya isa mu ba mu yafe miki ba, don duk cikin da aka ciyar da shi da haram ko zai ji ba, duk jikin da aka gina shi da haram ba zai ji kamshin aljanna ba. Kin cutar da mu, amma ke da Allah, tunda ba mu sani ba babu abin da mun sani babu abin da zai kai mu mu ci, goma ma mu rayu ma a talauci ya fi mana da mu ci haramun. Maganganun yaran nan suka rinka yi mini marasa daɗi, an rasa ma wanda zai tsawatar musu, ina nan a raɓe da fasasshen jiki. Fita suka yi daga gidan akan ba za su sake zama a cikin gidana ba, za su koma gidansu. Na fashe da kuka ina roƙon su har da riƙewa Abbi kafa akan yayi haƙuri. Ya naushe ni.
Haka suka tattara suka bar min gidana, ina ta kuka kamar zan mutu. Gaba ɗaya duniya ta yi min zafi, na rasa me ya kamata in yi. Yanzu duk wahalan nan da na sha a kansu, ba wanda ma zai min uzuri? Ya kamata su ɗaga min ƙafa kaɗan. Abun da ya fi bani mamaki shine ƙannena da suke respecting ɗina suka ta zagina da gaya min maganganun banza. Na share hawayena, na lallaɓa zuwa ɗaki, na watsa ruwan zafi. Bayan da na iya, sai dai in koma ma wajen malam. Ina isa na same shi a zaune, ya sallami wasu mata kenan a lokacin. Kallo na yayi da kyau ya ce, "Sai yau da ta ɓaci ne kika tuna da ni?" Na mishi kallon mamaki, ya aka yi ma ya san cewa ta ɓaci? Baki alƙawari ba, na yi miki aiki buƙata ya biya, baki kuma leƙowa ba, bare ma ki gaya min an dace kuma ki min godiya, kin nuna min ma halin ɗan adam ko? Yanzu me ya kawo ki? Ran shi a ɗan ɓaci sosai. Na share hawayen fuska na ce, "Kai haƙuri malam, ina jinki." Ya ce da ni, "Aikin da kai min ne ya warware, dan Allah ka taimaka min, sun juya min baya, sun yi min duka, yanzu haka ma sun bar gidana da na siya musu, sun koma tsohon gidanmu." "An zo neman aurenki kenan ko?" Ya tambaye ni, babu wani alamar mamaki akan fuskan shi. Na kalle shi a karo na biyu cikin mamaki. Kai kawai na ɗaga mishin. Dama wa'adin aikin da an zo neman aurenki zai kare. So in gaya miki a lokacin kika na so in gaya miki a lokacin kika ki bani dama. Kika nuna min ma in dai ma har ma kina da kuɗi ba wani matsala, ko ma menene ma ya faru baki da damuwa. A lokacin son kuɗi ya riga ya rufe miki ido, kin kuma kin ƙi ki saurara. Ballantana ma mu ji ko akwai mafita. Sauran ma yana tafe bayan kin yi aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ni Radina, malam ka taimaka, ka taimake ni, yanzu me abun yi? Ba abun da zan iya yi miki, don tun a lokacin na gaya miki kika ce min kin amince akwai kuɗi, sannan kin yi min butulci, na yi miki aiki baki ƙara waiwaya na ba, sai yanzu ki zo min don ma kina da buƙata? Ba na aiki a haka. In ka nuna min halacci, ni ma ina tare da kai har abada. Da a ce kin nuna ina da muhimmanci, da ko baki sani ba zan dinga bibiyan aikinki, in akwai gyara zan yi ba tare ma da na gaya miki ba. Tashi ki bar nan. Ya ƙarasa magana kamar ma bai taɓa dariya ba, har ma da nuna min ƙofa. Malam, duk abin da kake so zan baka, ko nawa ne, na ce mishi cikin magiya da roƙo. Bana buƙatan kuɗin ki yarinya, na fi ɗaukaka mutunci akan kuɗi. Da a ce tun farko kina da mutunci da baki sake ni ba, sai yanzu ma da ta ɓaci ne zaki zo ki rufe min baki da kuɗi? Ga kwaɗayayye ko? Ki ta cin kuɗinki ya biya miki buƙata, tunda Allah ya yi ki da mugun son kuɗi fiye da komai. Fita, fita ki bani wuri. Na fashe da kuka da ƙarfi ina haɗa shi da Allah. Ya runtse idanuwan shi ya ce in har ma ban bar gidan ba tun kafin ran shi ya ɓaci. Ba yanda na iya, haka ma na bar gidan ina kuka, na rasa ma menene mafita. Gida na koma na kwanta ina ta juyi akan gado, bacci ya ƙi zuwa idanuwana. Mafita nake nema na rasa. Gani ba gwanar hawaye ba, ba kuma gwanar ƙawaye ba. Bare ma in ce zan nemi shawaransu. Na ɗauki kwalban codeine ɗina na buɗe, sai na kasa sha. Ina ganin ma ba shine mafita ba yanzu. I need to figure something out da zai taimake ni. Wayana ya fara ringing ba tare da na duba mai kiran ba. Na picking call ɗin, iya buɗe ba Ban iya buɗe baki na ce komai ba. Muryan Suleiman na ji, da sauri na miƙe zaune. "Shigo kawai," na ce mishi. Na kashe wayar. Ya shigo ya tsaya tsakiyar gida, na leƙo na ce mishi, "Shigo." Abun da ban taɓa mishi ba. Da ganin fuskan shi na san shi ma yayi mamaki. Ya shigo cikin murya yana murna, yana ganin ya ƙara samun ci gaba tunda har ma na bashi izinin shigowa daga zuwa tambaya. Ko ruwa ban iya bashi ba, na zauna a kujerar da ke fuskantar wanda ya zauna, na fashe da kuka. Hankalin shi ya tashi sosai, ya taso ya dawo inda nake zaune yana da rarrashi na. Sannan ma na yi kuka na mai isa ta kafin nan na yi shiru don ma kaina. "Me ke damun ki Dina?" Ya tambaye ni kamar ma shi ma zai fashe min da kuka tsabagen tausayi na da yake. Tunani nake, shin in gaya mishi ne ko a'a? Shi ne kaɗai nake da shi a yanzu da nake shirin auren shi. Sannan ko ban gaya mishi da bakina ba, na san cewa zai ji at the wrong place and at the wrong time. Ba lallai ma a gaya mishi gaskiyar abin da yake faruwa ba. Na saka bayan hannuna na goge rinannun idanuwa na ce, "I want to tell you about myself. Tunda kai ne mijina, kai ne zan rayu da kai har ƙarshen rayuwana. Amma ina fatan za ka fahimce ni kuma ka yi min uzuri, duk da na san rayuwa da na yi bai dace ba. Sai dai tunda ka san munanan ɗabi'una kuma ka amince za ka aure ni akan hakan, ina fatan ko ka ji wannan ma ba za ka juya min baya ba. I need a shoulder to cry on. I need someone to share my problem with. I need an advice. I hope you can be a friend in all this. Sure, sure."
Ya faɗa yana kuma matsowa kusa da ni. Nan na fara bashi labarin ukubar da muka shiga na talauci zuwa yanda ma aka yi na samu ciki dalilin ciwon Jamil da kuma ma fara runs ɗin da na yi. Haɗe da asirin da na yi na sa aka yi wa iyayena, don ma na san ba za su yarda su ci abin da na kawo musu ba, kuma ma ba za su bar in yi yadda ma nake so ba a rayuwa, ba za su taɓa ƙyale ni ba. Na gaya mishi haka ne don ma ya girmama iyayena, ya san cewa they are responsible, ba wai sun bar ni in yi yadda ma na ga dama ba ne, kawai dai rigima ne irin na yaran zamani ya sa ni na zama haka. Zuwa karyewan asirin nawa don zuwan neman aure na da ya turo. Na ƙara so magana na da tambayan shi meye ma abun yi, kuka nake yi sosai, duniyar gaba ɗaya ma ya fice min a rai. Shiru yayi na wani lokaci cikin tsananin mamaki da tsoro. Ya kasa buɗe baki ya ce min komai, sai sauƙi ajiyan zuciya da yake yi akai-akai. Zuwa can ya nisa ya ce, "Radina, kin yi kuskure, duk da na san cewa rayuwa has not been fair to you. It has not been that easy at all. Amma kin yi gajin haƙuri. Wallahi duk abin da kika ga kin zama a yau ƙaddarar rayuwarki ne. Dama can naki ne, Allah ya nufa sai ya zama naki. Ke kuma kin yi gaggawa, you run faster than your shadow. You should have waited a little and keep on praying. Ko da yake wannan duka ya zama past tense. Mafita za mu nema yanzu. Abin da nake ganin ya kamata shine ki tattara abin da zaki buƙata ki koma gidanku na asali." Da sauri na kai kaina ina kallon shi cikin mamaki. Yanzu ya zan yi in rayu a wannan gida? Mutane na ciki ma ya yake, mutum da yake ciki ma ya yake ji, bare kuma a ce ya yi shekaru da babu mutane ma a ciki. Kamar ma ya san me nake tunani ya ce, "Kar ma ki damu da zamanki da zaki a cikin gidan. Zan yi ƙoƙari a saka auren mu cikin gaggawa. Kin ga zamanki is limited a gidan. Let's say wata ɗaya ma ko 2, hakan ma yayi miki." Na ɗaga kaina, still dai ina kuka dan na kasa tsayar da hawaye da ya fara zubo min. Sannan na gama na sai sanda ma na gama ma wahala a the minute za a ce wai in kuma komawa wannan gida cikin kunci da takura. Kamar ya san me nake tunani ya ce, "Radina, wannan shine kaɗai mafita in har ma kina son masu amince da auren mu. In ɗauke ki mu bar gidan, in magarin kike so mu bari ga baki ɗaya, to duk za mu iya. Ki kwantar da hankalinki. Ki kwana, duka duka ma kwana nawa ne?" Na share hawaye na ina jin Suleiman na shiga raina a karo na farko, don ko da wasa ban taɓa jin hankalina ya kwanta da shi ba. Zan dai aure shi ne don ma ba yadda ma na iya, kuma ina tausayin shi sosai. Duk da wani gefe na zuciya na ina jin haushin shi don ya takura wa rayuwana da ya turo zai aure ni. Da asirin ma bai karye ba, da har ma yanzu muna zaman lafiya da iyayena, duk da na san ko ba jima ko ba daɗe, haƙiƙa sai asirin nan ya lalace. "Radina, aurenki shine babban jarabawa a rayuwana. Tunda nake a rayuwana ban taɓa kusantar zina ba, ko aboki mazinaci ban taɓa kusantar shi ba, sai gashi duk da na san abin da kike aikatawa na dage zan aure ki a hakan. Ana cewa fasiki baya auren kowa sai ɗan uwan shi fasiki. Wannan ba gaskiya ba ne, dan akwai jarabawa irin nawa kenan. I believe Allah ya haɗa mu don in zama silar shiruwarki ne. Duk da sauran rayuwanki na baya da kika gaya min a yanzu ya tsaya min a rai sosai. Har ina jin da ma zan iya haƙura da ke da na fi kowa murna, sai dai ko da wasa ban jin sanki ya ragu ko na minti ɗaya a zuciyana. Ba hakan yana kuma tabbatar min cewa auren nawa yana tabbatar min cewa aurenmu na ƙaddara kenan. Ina fatan wannan auren zai zama silar shiruwarki. Ki dawo better person wanda ya san ki a baya ya yi mamakin sauyinki. Ina fatan za ki zuba min ba za ki zuba min ƙasa ido ba. Wallahi Radina, yau ko fasiki ne yana ƙyamar ‘yar uwar shi fasika, amma na dage na ce zan aure ki a haka. I hope za ki gane bambancin da kuma ƙoƙarin da na yi miki. Hakan kuma ya sa in ga sauyi babba a wajenki." Gabana ya fara dukan uku, lallai abin da Suleiman ya faɗa gaskiya ne, ya yi min ƙoƙari, ba kowa ne ma zai min wannan ƙoƙarin ba. Take na ji zan iya canza halina in yi zaman aure in yi mishi biyayya yadda ya kamata. Na ji ina ƙyamar mugun rayuwa da na yi a baya. Kuɗi da suna ba shine komai ba, kyakkyawan ƙarshe shine abun buƙata. Ga kuɗin ban da kwanciyar hankali, ban da sauran mutunci a idon jama'a, duk wanda ya ganni zai kalle ni da baƙin fenti. Ko shi Suleiman ɗin ba don halin da na yi ba, san ma ba zai taɓa gaya min waɗannan maganganu da na tsani jin su ba. Mazinaciya, fasika, waɗannan sunayen in ya kira su sai in ji kamar ma ya caka min wuƙa a ƙirji.
In yana danganta ni da su, duk da na san cewa hakan ne ni ɗin, na cancanta a kira ni da wannan suna. Insha Allahu za ka same ni mai matuƙar biyayya a gidan aurena, sannan duk abin da na aikata a baya na yi nadama ba kaɗan ba. Zan maka biyayya, zan zama mace ta gari a wajenki, a wajenka. Zan zama uwar 'ya'yanka insha Allahu ta gari. Na gode da ƙoƙari da kai min, kuma na yi appreciating sosai. Allah ya ban ikon maka biyayya har ma ƙarshen rayuwana. Ina fata wata rana ba za ka juya min baya ba. Yanda ka riƙe ni, don Allah ka ci gaba da yi min haka, kana tausaya min, ka ci gaba da tausaya min. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Radina, ina da tsananin kishi wanda ma bana jin zan iya zama da matar da ta taɓa rungumar wani namiji a waje. Abun mamaki, na kasa yaƙice ki a raina, don haka na yarda cewa ke ce mahaɗin rayuwana. Zan yi ƙoƙari in riƙe ki da zuciya ɗaya, duk da na san it's not that easy. Na kasa cire rayuwar da kika yi a baya a raina duk yadda na so. Bayan dawowa na daga Kaduna, na kasa mance ganin ki a club ɗin da irin kayan da kika saka tare da zancen da kika min na cewa a kasuwa kike, mu yi ciniki in ina buƙatan ki. Hakan ya nuna min cewa duk mai kuɗi kina bin shi ko ya yake. Radina, na kasa mance wannan abun har yau, in na tuna sai na ji ƙuna a zuciyata tare da haushin kaina da na kasa mantawa da rayuwarki. Ya rufe idanuwa da ƙarfi tare da riƙe ƙirjin shi alamar yana yi mar zafi. Wani iri na ji kamar ma in nutse a ƙasa, kunyan shi da kunyan mahalicci na ya biya kama ni. Na yi tur da rayuwar bariki, na ba shi haƙuri tare da yi mishi alƙawarin canza rayuwata. Na ɗauko ƙaramin akwatina na zuba kayana ɗan kaɗan a ciki na kulle gidan. A motan shi muka tafi, don ma na san ko na ɗauki motata ba za su bar ni in amfani da shi a gidansu ba. In ma za su bar ni ina fita kenan ko? Ina yi mishi kwatance har ma muka isa ƙofar gidan. Ya yi mamakin ganin gidan kuma jikin shi ya yi sanyi ba kaɗan ba. Duk rayuwar shi a cikin wadata ya yi shi, don haka ma ko wasa bai taɓa tunanin mutane za su rayu a wannan gida ba. Kallon wurin yake kamar ba gida ba. Na ce mishi a haka ma na gyara shi sosai kenan. Na yi murmushi ina tuna rayuwa da na yi a cikin wannan gida. Ya girgiza kai cikin al'ajabi. Na ɗauki akwatina na yi mishi sallama. Duk yadda kuka yi sai ki gaya min, ya ce da ni. Ina shiga na tarar da Ummi a zaune akan turmi ta zuba uban tagumi, da alama ta yi nisa a cikin tunani. Na durƙusa a gabanta na kama kafanta ina ba ta haƙuri. Ta ɗago jajayen idanuwanta ta ce, Me kika zo yi a gidan nan? Fice, ba na son ganin ki ko a mafarki ne. Fice min, tana nuna min ƙofa, hawaye na zubowa a idanuwanta. Abbi ya shigo da sallama ɗauke da gatari a kafaɗan shi, gaba ɗaya ya yi futu-futu, silifas ɗin kafan shi tsoho, ban san ma ina ya same su ba. Ga kayan jikin shi tsoho nashi na da ne. Ya zauna a kan dakali. Usaina ta kawo mishi ruwa a wani tsohon roba, ya wanke hannuwan shi ya fara tsince datti a cikin ruwan da alama ma dai ba ruwan kirki ba ne. Bai kamata mutum ya sha ruwan nan ba. Sanda ma ya gama cirewa ya yi bismillah ya kafa kai a bakin roban ya shanye ruwan tas ya sauke tare da yin hamdala. Abbi, Abbi na, na faɗa a hankali. Radina, me kika zo a gidan nan? Ya tambaye ni fuskansa babu annuri. Fice a gidan nan, bana son ganin ki ko akan hanya ne. Kar ki ƙara taka kafanki a gidan nan, in ma ba haka ba za ki sha mamakin abin da zan yi miki. Na rarrafo na kama kafan shi ina kuka tare da magiya ina roƙon shi. Ya ce, kin cutar da mu Radina, kin ha'ince mu don ƙoƙarin da nake yi a kanku. Sanda ma kika yi amfani da dama tare da yardan da muka yi miki ma kika mayar da mu ma mutanen banza a gari. Kika ciyar da mu da haram, kika ajiye mu a gidan haram, har ƙasa mai tsarki kika kai mu da kuɗin haram. Haba Radina, me muka miki hakan, me laifin mu dan ma mun zama talakawa? Hawaye yake zubowa daga idanuwan shi. Abbi, ka yi haƙuri, ka yafe min, na tuba, na yi da na sani. Ku yafe min, ban yi haka dan ma in wulaƙanta ku ba, na yi haka ne don in ciro mu daga cikin zafin talauci da muke ciki. Ku yafe min abbina. Na dawo wajen Ummi da na kasa gane me take ciki, sannan ni bata wani dame ni sosai ba, dan ma har a lokacin ina ganin kamar ta ba da gudumawa wajen lalacewa na. A matsayinta na uwa ya kamata a ce tana jana a jiki, tana yi mini wa'azi, sannan tana sanin abin da nake ciki. Na fara ba ta haƙuri, ta ce, Radina, ba zan taɓa yafe miki ba, kin ci amanan mu, ba na son ganin ki, na tsane ki, da za ki nesa da mu da na ji daɗi, don ma ba na ƙaunar buɗe idanuwa na in ganki. Ummi na, ki yi haƙuri ki yafe min, na tuba, na yi nadama wallahi, don ku na shiga wannan hali, kuma na tuba ba zan sake ba. Aure ma zan yi in zauna a gidan mijina. Ya Abba ne ya shigo, na fara bashi haƙuri, shi ma ina cewa ya taya ni roƙon su su yafe min.
Abinka da ɗan uwa, tausayi na ya kama shi ya fara ba su haƙuri har ma suka ɗan sauko. Abba ya ce nan da sati 4 su zo a ɗaura auren inda gaske suke yi, in kuma ya wuce haka zan ba wa duk wanda ma na ga dama. Na ɗauki akwatina na shiga cikin tsohon ɗakin mu, yana nan yadda ma muka bar shi ma, sai da ruwa ya ɓata bangon kusan rabin. Na kwanta a katifa ina tunanin sauyin rayuwa. Wayan Suleiman ya shigo, na yi picking, na gaya mishi ma yadda muka yi da su duka kafin hankalin shi ma ya kwanta. Rayuwar gidan gaba ɗaya ya canza, yaran gidan sun mugun raina ne, ban isan aike su ba. Wani lokacin in suka min ihu sai na tsorata, suna ban mamaki ba kaɗan ba. Har a gaban iyayenmu suke min wulaƙanci, abinci ma gashi nan in an samu an ci, in babu ma a yi haƙuri. A haka muke rayuwa. Gashi ban ga fuskan da zan siya musu wani abu ba, har ma biki ya rage saura kwana 8. Wata hamshakiyar hajiya ce zaune akan kujera, gabanta akwatuna ne sit guda biyu manya-manya guda 12. Kayan ciki take cirewa ɗaya bayan ɗaya tana kallon cikin yabawa. Ga wani ƙaton Ghana must go da aka cika takalma da jaka a ciki, don ma ba a wajen babu wajen zuba su a cikin akwati domin duk an sanya kaya. Ta washe baki ta ce, "Gaskiya Hajiya wa kin yi ƙoƙari ba kaɗan ba, wannan kaya ai duk hassadan mutum bai isa ma ya kushe ba." Wacce aka kira da Hajiya Hauwa ta yi murmushin jin daɗin yabawa ta ce, "Haba haba Hajiya Turai, ai girman ki ne, in ban zage na yi miki kayan kece raini ba wa zan yi wa, dan ke ne fa guda ɗaya. Ɗanki ne fa guda ɗaya, ya zama dole mu bugi ƙirji mu yi bajinta ko da ma baki ba da kuɗi ba, bare kuma da kuɗin ki fa." To, bara dai mu dakata a nan wurin, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.